إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ci gaba, muna nan dai a cikin aya ta 221 a cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka a cikin wannan aya yana dai bayyana mana hukuncin auratayya tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Kuma wannan aya ita ce aya ta farko a cikin jerin gwano na ayoyi 26 da za su yi bayani akan zamantakewa na aure da kuma zamantakewa na iyali da kuma gina tushe na zaman gida mai tarbiyya. Allah ta'ala ce wala tankihul mushrikati. Wannan aya ko wannan guri hani ne daga Allah ta'ala zuwa ga bayinsa muminai da kada su auri mushrika. In muka dubi kalmomi guda biyu, annikah wa shirk, wala tankihu al-mushrikati. Me ma'anan nikah? Nikah a harshen Larabci yana ɗaukan ma'ana guda biyu. Akwai ma'anan nikahu a harshen Larabci, ana cewa nakahar rajulu wal mar'atu nikahan, min babi daraba yadribu, nakaha yankihu nikahan. Ma'anarsa kenan, wato kamar yadda Ibn Faris yake faɗa cewa yutlaqu alal wata'i wa alal aqdi. Kalmar nikahu tana ɗaukan ma'anoni ne guda biyu rak. Ma'ana ta farko shine ana amfani da wannan kalma wajen amfani da mu'amalar aure tsakanin miji da mata. Sannan kuma ana amfani da ita a ma'ana ta biyu shine ƙulla aure, ko da bata kai ga yin mu'amala aure ba, in dai an ƙulla auren. Haka ma muke cewa ya yi aure, ta aure shi ko ya aure ta, an ɗaura musu aure.
Kaga ɗaurin aure kenan, wani ƙullawa ne da ɗaurawa da kuma wato haɗawa. Shine ma'anan wannan. Ko da ba a kai ga mu'amala aure ba, mujarradin ƙulla auren ana kiransa nikah. Hakanan ko mu'amala bayan an ɗaura auren ita ma ana kiranta nikah. Hakanan Azhari yake cewa asluhu min kalamil arab ko fi kalamil arab, ma'anan nikah a tsagwaron harshen Larabawa shine alwaqa'u, shine saduwa tsakanin miji da mata. Wa qad yutlaqu ala al-aqd, amma akan yi amfani da kalmar a ma'anarta ta biyu akan ƙulla auren kawai. Haka na cikin muqaddima ta al-Izziya yana cewa huwa dukhulu shay fi shay, wani abu ya shiga cikin wani abu. Yuqalu nakahatil hasatu akhfafal ibl, ana cewa tsakuwa ta shiga tsakanin kofatan ko kuma tsakanin kafar raƙumi. Wa nakahan naumul aina, a ce kuma wato bacci ya auri ido idan mutum ya rumfa idonsa. Sannan a cikin Jawahir yana cewa ma'anarsa huwa dammu wal tadakhulu, ad-dammu wat tadakhulu, wato hada wani abu da kuma wani abu ya shiga jikin wani abu. Yace wa akasaru isti'malihi fil wata, amma mafi yawa ana amfani da ma'anar nikah a waɗannan wato ma'ana ta mu'amalar auratayya. Da haka ne suka ce to me ma'anarsa a tsagwaron harshen Larabci mun ji, sai ma'anarsa a shari'a. Suka ce huwa haqiqatun fil wata. In an ce nikah, wato kalmar ana amfani da ita asali a wajen saduwa ta aure a ma'anarta ta haƙiƙa. In kuma an ce majaz ɗinta, to shine al'aqad. Muna da haƙiƙa shar'iyya da haƙiƙa lugawiyya da alhaƙiƙa urfiyya. Alhaƙiƙa lugawiyya ma'ana a tsagwaron ma'anar Larabci da an faɗa an san ana nufin addammu wa tadakhul, wani abu ya haɗu da wani abu ko wani abu ya shiga cikin wani abu. Sannan kuma ya ɗauki ma'anarsa a haƙiƙa shar'iyya, shine wannan ma'anar na cewa ƙulla aure ko haɗa aure ko ɗaura aure ko kuma samar da auren. Shine suke cewa huwa aqdun ala muhallalatin liqasdil masalih almurattaba ala nikah min tahsin alfarj wal wilada wal istimta. Ma'anar aure a fassarar malamai shine ɗaurawa wani da wata aure wanda ya halasta su yi auren. Sai an duba halascin su yi auren. Ba kowane miji mace za ta aura ba, ba kowace mata mutum zai aura ba. Kun ga daga ciki gashi Allah ya gaya mana ɗaya: ba za ka auri mushrika ba, ba za ka aurar da ‘yarka ga mushriki ba. To saboda haka in za a yi aure, sai an samu cewa wacce za a auren ta cika sharaɗin a aure ta. Wannan sharaɗin kuma Allah subhanahu wata'ala bayyana su a gurare daban-daban, amma na tattara su guda 30 ne da kusan huɗu, matan da in za ka yi aure sai ka bincika kafin ka aure su. Idan mutum ya auri ɗaya daga cikin waɗannan matan, bayan an ɗaura auren ko da shekara 1000 suka yi, idan aka gano, to da gudu za a warware wannan auren. Cikin waɗannan ana kiransu al-muharramat. Al-muharramat fin nikah, akwai muharramatun tahariman mu'abbadan, akwai waɗanda ba za a aure su ba har abadan abada, ba aure tsakaninka da su. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht. Waɗannan su bakwai haramun ne dindindin, ba za ka auri ɗaya ko wanda suka rasu daga cikin waɗannan ba. Mutum ba zai auri babarsa ba, ko kakarsa, ko kakar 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 kakarsa, sawa'un ta wajen uwa ce ko ta wajen uba ce, da su da wato abinan ɗinsu da rassansu, duka waɗannan mutum ba zai aure su ba. Na biyu, wa banatukum, mutum ba zai auri yarsa ba, ba zai auri jikarsa ba, ba zai auri yar jikarsa ko jikar jikar jikarsa ba har abadan abada.
Duk wannan da ta yi tsatso ta jikin ‘yarka, to ba za ka aure ta ba har abadan abada. Sannan na me?
Na uku.
Na uku, wa ammatukum. Wace ce amma? Amma ita ce wacce suka haɗa uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinka. Me kuke kiranta a nan? Goggo? Goggo ko goggo? Goggo. Shi da wacce suka haɗa da babanka da ita ubansu ɗaya, ko uwarsu ɗaya, ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To wannan ba za ka auri ɗaya daga cikin waɗannan ba. Aka ce wannan matar da ita da babarka babansu ɗaya, ko da ita da babarka babansu ɗaya, ko da ita da babarka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, to ba kai ba aurenta har abadan abada. Sai kuma wa khala tukum. Wace ce khala? Ita kuma ta ɓangaren uwa, ‘yar uwar mahaifiyarka wacce suke uba ɗaya da mahaifiyarka, ko uwa ɗaya da mahaifiyarka, ko uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifiyarka. Ita ko me kuke kiranta? Inna, inna, umma, inna. Innan dai tsohon shine tsohuwar kalmar dai inna. To wannan inna ɗin wacce take da ita da babarka babansu ɗaya, ko da ita da babarka babarsu ɗaya, ko da ita da babarka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, to ba kai ba aurenta har abadan abada. Ko ba mace a duniya sai ita, sai dai ka haƙura, ita ma ta haƙura. Wa banatul akhi, banatul akhi, da 'ya'yan ɗan uwanka. Waye ɗan uwanka? Ɗan uwanka iri uku ne: akwai shaƙiƙin, akwai li'abbin, akwai li'ummin. Ɗan uwanka da kuka haɗa uba ɗaya sai ya haifi ya, to ba za ka aure ta ba har abada. Ɗan uwanka da kuka haɗa uwa ɗaya in ya haifi ya, ba za ka aure ta ba har abada. Ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya sai ya haifi ya, ka gama makaranta ka ganta, ba za ka ce kana so ba. Kai uba ne yanzu, kai za ka ba da ita, ba kai za ka ɗauka ba. Wa banatul ukhti. Wace ce ukht? Yar uwarka wacce kuka haɗa uba ɗaya da ita, ko uwa ɗaya kawai da ita, ko uwa ɗaya uba ɗaya. To wannan yar uwar ta sai ta haifi ya. In ta haifi ya, kai yanzu a wajen yan nan me sunanka?
Baba.
Kawu. To kai kawu ya zaka aure ta kuma? Da haka ba kai ba auren wannan har abadan abada. Waɗannan su ne su bakwai da Allah ta'ala ya lissafa ƙarara a cikin Alƙur'ani, ba za a aure su ba tahriman mu'abbadan, har abadan abada. Sai kuma wasu da su kuma a cikin wannan kala na biyun, su ne waɗanda muharramatun bin rada. Su kuma abin da ya sa suka haramta ka aure su, shan nono. Ka je gidansu kana jariri, an baka nonon babatta ka sha. Misali kanwar babarka, sai mahaifiyar mutum ta samu larura, sai aka ba kanwar babarsa ta je ta shayar da shi. To kaga ai dama ba zai auri kanwar babarsa ba, amma zai iya auren yar kanwar babarsa. To amma yanzu tunda ka sha nonon kanwar babarka, to wannan auren da za ka yi da kanwar babarka ya zama haramun. Wannan kes din ya taɓa faruwa, shi yasa muke faɗan wannan munanata, saboda yawa akan kai yaro ya sha nono a wani gida, amma ba a riƙe wannan hukuncin. Kuma akan wannan hukuncin dole a rusa aure idan an yi shi bayan an tabbatar da ango da amaryar sun sha nonon mace guda. Akwai wani mutum da ya aure a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Suna zaune shi da amaryarsa, sai wata baiwa Allah ta shigo, da ta gansu ta ce, "A ai kuna yara na ba ku nono." Sai ya zazzara ido. "Kuna yara na ba ku nono." Sai ya taho wajen manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya ce, "Ya Rasulallah, muna tare da amaryata, wata mata ta shigo ta raya cewa ta shayar da ni da amaryar muna yara." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To kaifa wa qad qila, an riga an faɗa." Da aka sai umarce shi da ya rabu da ita. Ya ce ya rabu da amaryar, duk da wannan mata ita kaɗai ce ta ba da wannan labarin, kuma ba a nemi shaida na biyu ba, amma tun da ta ce na shayar da kai da wannan kuna yara, to aure ya haramta. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya je ya rabu da ita. An taɓa kawo min wannan matsalar daga wata jiha, wasu ka ji na yi karatu akan wannan matsalar ta shan nono.
To shi kuma ya auri 'yar ƙanwar babarsa, da babarsa da baban matarsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kaga asali ya halatta ya aure ta. To amma abin da ya faru, shi mahaifiyarsa ta rasu yana ƙarami. Da ta haifi yana ƙarami, sai babar da ta haifi babarsa da babarta, kakarsu kenan, sai ta ɗauke shi ta shayar da shi.
Kakansu.
Kakarsu ta shayar da shi. Kaga yanzu kenan da shi da babarsa da babarta da shi sun sha Nono ɗaya.
nono ɗaya. To fa.
Yanzu kaga wancan halascin na ya aure ta ya ruguje, saboda yanzu ta zama 'yar uwarsa,
Mina rada.
'Yar uwarsa ta shayarwa.
Uwarsa ta
Domin babarsa yanzu da babarta sun sha nono tare da shi, daka sun zamo 'yan uwansa na shayarwa ta wata fuska, kuma iyayensa ta wata fuska. Haka wannan kakar da ya sha nononta, wanda ita ma babarta ta sha, wannan babar tasu da suka sha nono tare da shi ya rushe wancan halasci ne aureyarta. Ta zo wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a. Don haka ta shiga wannan babu. Kuma gashi har sun haifi 'ya'ya guda uku. Sai ta ce masa ita fa ta ji karatu an ce in an sha nono ga hukuncinsa. To dai da ƙarshe suka yi tambaya har dai suka iso gare ni. Na ce musu lalle wannan aure naku sai dole a dakatar da shi. Ta fashe da kuka, ta birgima, dan Allah tana son sa. Nace ai ba magana so ba ne yanzu, kuma magana ta wuce so. To ya hukuncin 'ya'yan da aka haifa? Na ce 'ya'ya ba su da wata matsala, domin kuskure aka yi. Suna nan a 'ya'yansu na halar, 'ya'yanka ne, 'ya'yansu ne, za su gaje ka, za su gaje ta. Amma aure kam dole a dakatar da shi, dole a dakatar da aure, ba za a ci gaba ba tun daga matsalar. Kuma ma ba wai nono ɗaya, biyu, uku ba, a'a, gaba ɗaya ta ci gaba da shayar da shi. To kaga yanzu ana zuwa gidan biki ko wajen taro a ɗauki wata ta ba wata nono, kuma abin ai ta bayarwa har ma wani kaga kuma ba a kiyaye wannan ka'idar ba, sai wata ran kuma kaga yarta ta zaburo, kai kuma ka zaburo, kawai sai a fara yin test ana son juna, alhalin kuma an manta can baya an sha nono tare. To sai a kiyaye waɗannan. Da haka su ma suka zama guda bakwai. Duk wacce aka kai ta gidansu, gidan aka kai ka gidanta ka sha nonanta, to yanzu wannan matar da ka sha nonanta sunanta babarka ta shayarwa, ka ji guda ɗaya. ‘Ya'yan da ta haifa sunansu ‘yan uwanka amma na shayarwa. Mijinta sunansa babanka na shayarwa. ‘Yan uwan mijin, mijin wannan matar, shi babanka na shayarwa ɗin nan, kaga ba za ka auri ‘yar uwarsa ba, shaƙiƙiya ko li abiya ko li ummiya. Haka ita wannan babar da ta shayar da kai ba za ka auri ‘yar uwarta ba, shaƙiƙiya ko li abiya ko li ummiya. Wannan da kuka sha nono tare da ita, in ta haifi ‘ya'ya ba za ka auri ‘ya'yan ba, domin ‘ya'yan ‘yar uwarka ne na shayarwa. Ɗan da wannan matar ta haifa ba za ka auri ‘ya'yansa ba, domin sun zamo ‘ya'yan ɗan uwanka na shayarwa. Kaga wannan irin hukuncin da ya faru a kanka guda bakwai a gidanku, to irinsa ne ya makale maka a cikin wancan gidan da ka sha nononsu. Amma hukuncin nan bai shafi wanka ba, bai shafi kaninka ba. Shi kaninka duk wacce yake so zai iya zuwa ya je ɗauka a gidan, ba abin da ya shafe shi, don shi bai je ya sha musu nono ba. Yawwa, da haka hukuncin bai hau kansa ba. To haka nan yake faruwa ga waɗanda suka samu kansu a cikin irin wannan mas'ala, wanda suka samu kansu a cikin wannan mas'ala ta wato shan nono. Sannan kun ga mun samu nawa kenan? Mun samu 14. Wata ce za ta shiga musulunci. Daga ina kike? Daga Kaltungo. Daga Kaltungo kike? Kina so za ki musulunta? Shekara ki nawa? 26. Kin gaya wa iyayenki za ki musulunta? Me suka ce? Dama nan ɓangaren babu da matsala da su sosai, da Tangale da Kaltungo, waɗannan ba a fiye samun matsala da su. To muna fata a ke kike so ki musulunta ko akwai wani ne ya takura miki ya tilasta miki? Ke kike son ki musulunta bisa sha'awarki da yardarki da amincewarki. Masha Allah rabbul alamina. To zan gaya miki kalmar shahada, in kin amince na fassara miki, to shine ma'anan shigowa musulunci. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika faɗa yanzu, kika ce daga yau na yadda, na amince, na karɓa, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Kin yadda da haka? Kika ce da yau kin amince Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne, manzo Allah ne, zaki masa biyayya akan duk abin da aka umarce ki na musulunci. Kin yadda? Sannan kika ce daga yau Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, annabin Allah ne, manzon Allah ne, bawan Allah ne, dan Maryama ne. Kin yadda da haka? To wannan shine shigowa musulunci. Me sunanki? Eh? Grace. Grace. Ok, Grace wannan. To shikenan, yanzu a ci gaba da kiranki Grace? Kina son ki canza sunanki na Grace? To wani suna kike sha'awa wanda kike ji na musulmi? Aisha. Kai, Aisha tana da 'ya'ya da yawa. Ta ce yanzu maimakon a ci gaba da kiranta Grace, yanzu a dinga kiranta Aisha musulma. Kin zaɓo babban suna na fitacciya malama shahararriya wacce ta haɗa darajoji guda shida. Darajar farko, matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Babu ko wata mata a duniya da ta isa ta kamo matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, yar Sayyidina Abubakar ce, a cikin al'umma nan gabaki ɗaya babu kamar babanta. Sannan na uku, malama ce ta hadisi, don ta ruwaito hadisi 2210. Sannan na huɗu, malama ce ta Alkur'ani, domin tare ni ƙwararru, gogaggu, fitattun malamai na Alkur'ani da tafsiri. Fuqaha usaba ɗin nan kusan da almajiranta ne. Sannan kuma ga ta uwar muminai ce. Kina ji ko? Sannan kuma Nana Aisha tana daga cikin waɗanda Allah ya musu baiwa na hadda da karatu da ilimi. Har Ibnu Qayyim yana cewa ba a yi wata mata a tarihi wacce ta fice da ilimi kamar Nana Aisha ba. To da haka muna fata Allah ya ba mu ikon biyayya ga irin waɗannan halaye. Yanzu Aisha, kin musulunta, akwai abubuwa da suka hau kanki wanda za a koya miki. Akwai mata, muna da malamatul ula da saniya da salisa da rabi'a. Da haka Malama Zainab da ɗaya malamar da ɗaya malamar da ɗaya malamar, aiki ya same ku. Ga yar uwarku nan Aisha ta musulunta, yadda kuka saba, Allah saka muku da alheri, za ta zo ɓangaren ku yanzu ku yi mata bayani dalla dalla na abin da mutum zai yi in ya shiga musulunci. Sannan muna da makaranta da ake koyar da addinin musulunci, ki je domin su koya miki. Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Da haka waɗannan in muka haɗa sun zama 14 kenan ko? Ga bakwai na nasaba, ga bakwai na shan nono. To akwai kuma wasu guda huɗu, su kuma an haramta maka ka aure su ne saboda surukuta. Ba za ka auri ɗaya daga cikin hudun nan ba. Na farko, idan babanka ya auri mace, kai ko ba za ka aure ta ba har abada. Idan ɗanka ya auri mace, kai ko ba za ka aure ta ba har abada. Babar matarka ba za ka aure ta ba har abada. ‘Yar matarka ita ba za ka aure ta ba har abada. Amma wancan akwai sharaɗi, sai in ka tare da uwar. Misali, uwa ce da ‘ya suke zawarci, sai ka zo neman aure, sai ka fara ganin uwar, kuka daidaita da uwar, ka ba ta sadaki, aka ɗaura aure. Ka zo za ka tare da uwar, sai kuma ka wata yarinya ta kawo maka lemo da ayaba da ruwa. Sai ka ce, "Wannan fa?" Ta ce, "Ai 'yata ce." Sai ka so sakiya, ka ce, "Da za ki yadda ai da sai a fasa da ke a koma kan 'yar taki." Ta ce, "Wallahi ni kaina na fi sha'awar 'yata ta samu miji fiye da ni." Kun san uwa da haƙuri. Ta ce, "Na fi son 'yata ta samu miji fiye da ni." To da haka ka ce, "To na sauƙi." To tunda ka sauta, ba kai mu'amala aure da ita ba, kaga ba za ta mai ba, ba za ta yi idda ba. Idza nakahatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna Min qabl an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. So da haka yanzu sai ta miƙa wa yarta sadakin da aka bata, shikenan sai liman ya ɗaura auren ku da yar. Min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Amma da yar ka fara aure, an ɗaura aure da yar, ka san wata uwa sai tafi yar kyau ma da dira da halitta da kula da sauransu. Sai kuma kun zo sai ka ga uwar, ka ce wannan fa? Ta ce baba ta ce. Ka ina ma dai uwar na fara gani. Sai a ce a ai yanzu kuma ka riga ka makara, tunda an ɗaura maka aure da yarta, ko da baka tare da yar ba, to kuma kai da uwar har abada ba za ka aure ta ba, yanzu ta zama surukarka kenan. Waɗannan su ne guda huɗu, ko riƙe su? Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salam innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Da zamanin jahiliya ana yi, in baban mutum ya sau mace sai ɗansa ya aure kawai, ko in baban ya mutu sai ɗan ya aure, tunda ba babarsa bace. Saboda haka sai musulunci ya hana. Haka nan kuma idan ɗa ya saki mace sai ubansa ya je ya aure, shi ma sai aka hana cewa ɗanka ba za ka auri ƴar ɗanka, matar ɗanka ba, ɗanka ba zai auri matarka ba. Haka nan babar matarka wacce aka ɗaura muku aure da ƴarta, haka nan ƴar matarka wacce ka tare da babarta, waɗannan hudun su kuma abin da ya hana ka aure su surukuta. Idan mun haɗa da waɗancan 14, ga 14 ga huɗu ya zama nawa? Ya zama 18. To sai kuma wata guda ɗaya, ita kuma abin da ya sa ba za ka aure ta ba li'ani. Mutum da ya zargi matarsa da zina har ta kai su kotu, suka je suka yi li'ani, ya rantse ta rantse, ya rantse ya ganta, ta rantse bai ganta ba. Kaga akwai mai ƙarya akwai mai gaskiya kenan. Ko shi yake mata ƙarya ya dage ya rantsuwar ƙarya, ko ita ƙarya take ta dage ta rantsuwar ƙarya, to sai shari'a ta raba tsakaninsu, ba za su ƙara aure ba har abada tunda sun yi li'ani. Yace ya ga matarsa tana zina ko kuma ta haifi ɗan da shi bai da ɗansa ba ne, har abin ya kai su kotu aka yi li'ani, to wannan auren har abada shi da ita ba za su ƙara aure ba. An samu nawa kenan?
19.
An samu 19. To waɗannan su ne waɗanda suna har abadan abada a wancan layin. To sai kuma waɗanda an haramta maka su ne na ɗan lokaci, na ɗan lokaci ne su, wani dalili ne in ya gushe za ka iya auren su. Na farko akwai muharramat li ajalil jam. Su waɗannan haɗa su ne ba a yi, ana iya auren su daban-daban amma ba za a haɗa su ba. Matar da ka aura ai wataƙila tana da ya ko ƙanwa, shaƙiƙiya ko li'abiya ko li'ummiya, ko kuma 'ya'yan shaƙiƙanta ko li'abbanta ko li'ummanta. To ba za ka auro mace kuma ka auro yatta, ka zo zance ka gaya da kanwa ka ce kawai ni dubbi ma nake so, sai a ce ai dai ka zaɓi ɗaya. In ka auri kanwar ba za ka auri yar ba, in ka auri yar ba za ka auri kanwar ba. Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salam. So ba za a haɗa mace da shaƙiƙiyarta ko da li'abiyarta ko da li'ummiyarta suna kishi ba. In aka yi haka ai rigima za a yi ta yi. Babansu ɗaya kuma mijinsu ɗaya, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ko mijinsu ɗaya, ko uwarsu ɗaya mijinsu ɗaya, kaga rigima gida za a yi ta yi. So da haka sai kaga zumunta ta ruguje. So da haka shi Allah ya hana wannan. Sannan akwai kuma ragowar guda biyu. Ba za ka auri mace ka auri kanwar babanta ko yar babanta da suke uwa ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya uba ɗaya uwa ɗaya ba, ka haɗa su ba. Ba za ka auri mace ka auri yar uwar mahaifinta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ka haɗa su ba. Amma wannan ta rasu ko ka saki wannan, za ka iya auren ɗayar, haɗa su ne su ba a yi. Sai ka auri mace sai kuma kanwar babata, kaga kanwar babata kana so, sai a ce a'a, tunda kana aurenta ba za ka haɗa ta da kanwar babanta ko yar babanta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ba. Ko ka ga mace ka aure ta sai kuma ga kanwar babarta ko yar babarta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, to ba za ka auro ta a lokaci guda ka haɗa su a kishi tare ba. Da haka waɗannan uku, da ƴan uwan mace da gwangwanninta da innoninta, ba za ka aure su ka haɗa su su kishi ba. Amma misali ai ana yin wannan mako, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya wa Sayyidina Usman, ka auri mace kun zauna lafiya sai Allah ya mata rasuwa, in an ji daɗin surukuta da kai sai ka ji ana maka tallan kanwata koyarta, A ce wannan ai sirikin arziki ne, duk da 'yan mu ta rasu a wurinsa, amma dai za mu bashi kanwata ko mu bashi yatta. To kaga wannan an ji daɗin zama da kai ne. Ko kuma kawai sakin ta kai. Na ga uban da ya haka, ya samu wani mutumin kirki ya bashi yarsa, ita kuma yar ashe bata biyo halin baban ba, ta dinga wahalar da wannan mijin, ta dinga wahalar da shi, shi kuma yana jin nauyin mahaifin, ya kasa gaya masa, ya kasa sakinta, har sai da mahaifin ya gane da kansa, shi da kansa ya zo ya ce ba ta takarda, ya rubuta takarda ya bata, ya ce to zan baka yadda ta fi ta kirki. Tana kallo aka yi waje da ita, aka sako yatta, kuma yatta shiru, aka zauna lafiya. To ta yi wasa ta samu miji arha. To kaga wannan ana yi. Ko kuma kun rabu da mace ko ta rasu, sai ka auri kanwar babarta ko yar babarta, ko kanwar babanta ko yar babanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan duka ana yi, amma haɗa su ne su kishi ba a yi. To tunda haka ne, yar innata ma ba za a auro ba, yar gwaggwanta ma ba za a auro ba, domin hukuncin su ɗaya. In an auro su, su ma dai rigima ce ta zumunta za ta barke a tsakanin gidanka, saboda ka haɗa rasse 'ya'yan gida guda ka haɗa, 'ya'yan dangi guda ka haɗa, to dole a samu rigima ta zumunci da makamantansu. Sannan akwai kuma an samu guda uku, an haɗa da waɗancan ya zama nawa? 22 ko? A anya 22? Ga 18.
Da 19 ne, yanzu ga
19, yanzu ga uku, ya zama 22.
22.
To akwai kuma wacce take ita kuma ƙari ne ba za ka yi ba daga huɗu. Idan mutum ya kai huɗu, duk wata mace kuma ta ne, kowace ce ma har ta halar ɗin, in ka cika huɗu, to yanzu duk wata mace a duniya ka gani ko ba za ka aure ta ba, ko da ku asali ta halatta, tunda ka cike kujerunka, ka cike kujerunka. To sai ya zama mutum sai ya saki ta hudun, kafin ta gama idda ba kuma zai aure ba, sai ta gama idda waccan. Wacce ka saki take yin idda ka a matsayin matarka take. Tunda misali mutum matarsa tana idda, idan ya rasu ai tana juyewa daga idda saki ta koma ta kaba. Ashe kaga matarsa ce, kuma za a iya bata gado a wannan yanayi, mutuƙar ba saki na uku ya mata ba. Kun ga ashe kenan a wannan lokaci kai ma ka shiga idda, ko an sa ka kurkukun iddan mace. Ka saki mace ita ce ta huɗu, bata gama idda ba, to ba za ka je ka auro wata ba kuma, don kai aka ka haɗa biyar kenan a isma ɗaya, sai ka bari wannan ta
Ta gama.
Ta gama idda. Haka nan kuma sai ka saki mace, to ba za ka auro kanwata ba sai wacce ka saki ta gama idda, ko da ita kaɗai ce, don ka su haɗu su biya igiya ɗaya. Haka nan ka saki mace, kana son ka auri yar uwan mahaifinta, to ba za ka aure ta ba sai ka jira waccan ta gama idda, don ka su haɗu a igiya ɗaya. Haka nan ka saki mace, sai ka ga yar uwan mahaifinta, to ba za a ɗaura muku aure da yar uwan mahaifinta ko da ita kaɗai ce matarka, sai ka jira ta gama idda, don kaka haɗa su a da lokacin da yar uwarta take idda, ko kuma ita take idda, aka auro yar uwan mahaifinta ko yar uwar mahaifiyarta da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, to an haɗa su a igiya ɗaya kenan, tunda waccan bata gama idda ba. To a wannan halin kai ma ka shiga kurkukun idda, dole sai ka jira wannan ta gama idda. To kun ga an samu nawa kenan? Wannan duk aya ɗaya ce. Nawa kenan?
23.
23. To sai kuma mata aure.
To.
Mace da aurenta kuma a mata sabon aure. Kun sa ina wanda yake faruwa? Inda yake faruwa ya taɓa faruwa kuma an kawo min kes ɗin. Mutum ne ya ce ya saki matarsa, ba shi kenan ba sai ta shiga idda. To kuma sai ya je kafin ta gama idda ta yi jini ɗaya, ta yi na biyu, kafin ta yi na uku sai ya ce ya mai da ita. Yanzu ta zama me? Domin mai da mace baya buƙatar abubuwa guda huɗu: baya buƙatar sabon ɗaurin aure, baya buƙatar sabon sadaki, baya buƙatar shaidu, baya buƙatar wali, baya buƙatar yardan matan ma. Kawai kace ka mai da ta shikenan ta koma. In ba ta so sai dai kuma a shiga kul'i ko wani abu. To sai ya ce ya mai da ita, ya gaya mata, ya gaya ma waliyinta, amma sai waliyin ya ce shi ba za ta koma ba. Domin wasu waliyai ba su san me ake kira kome ba, sai su ɗauka kamar suna da iko akan Miji in ya mai da matarsa su ce ba za ta koma ba. To sai ya ce bai yadda ba. Da haka sai ta ƙarasa jininta ɗaya, sai bazawari ya fito, aka ɗaura musu aure. Shi yana can yana harkokinsa, sai ya ji fatawa cewa idan ka ce wa matarka ka mai da ita bil qawli aw bil fi'li kafin ta gama idda, to matarka ce, ko ta yi aure auren bai ba. Yana ji wannan sai ta da balli. Sai gashi ya zo gidana, akar makalla, na ji wata fatawa. Na ce, a ina ka ji ta? Matata na saki, ta yi jini ɗaya, ta yi na biyu, kafin ta uku na mai da ita, matata ce. Na ce eh. Ce yawwa. Kawai sai tafi gidansu, ya je salama da waliyinta, ya ce malam ya ce wannan matan matata ce. Aka bugo min waya, na ce kai tsakaninka da Allah, kafin ta yi jini na uku ya gaya maka cewa ya mai da ita? Ya ce ina, ya faɗa amma ban yadda ba malam. Na ce a'a, ba wai baka yadda ba ne nake so in ji, ya dai gaya maka? Ce eh. Na ce to a ɗauko matar, ita da ta yi auren da mijinta, har ta samu ciki a gidan wancan sabon mijin. Aka zo da ita, sai na ce tsakaninki da Allah, wanda zaki mutu zaki koma gurinsa kuma zai miki hisabi, in kin ɓoye mana ba za ki ɓoye wa Allah ba. Tsakaninki da Allah, a yaushe mijinki ya ce ya mai da ke? Ta ce na yi jini na ɗaya ɗauke, na yi na biyu, ban shiga na uku ba. Na ce ya gaya miki ya mai da ke, kin ji kalman ya mai da ke? Ta ce na ji. Na ce to waliyinki ma ya ji, don haka ke matan wannan ce. Sai wancan ya ce to ni fa? Na ce kai ba ka da mata yanzu.
La mahalla laka min al-i'rab.
Na ce sa'ad da ka ci ma da ganganci kai wannan sai an maka hukunci, amma kasancewa kai baka san cewa bata gama idda ba, dalilin da yasa kai ba za a hukunta ba kenan. To ciki na fa? Nace cikin ka wannan sai fuka sun zauna, amma dai ɗan da ke cikinta yanzu na shi mai wannan matar ne, ba naka ba ne.
To. Akaramakallah.
Na'am.
Akaramakallah.
To da haka yanzu ba ka da mata, ba ka da ɗa, sai ka tashi ka san da dare ma.
Ba ka da ɗa. Subhanallah.
Ita kuma sai ta ce ita wallahi, ita wallahi na biyun take so. Na ce a yanzu ai mutum na biyu ma babu na biyu ai, kawai wannan ya kama hannunki ku tafi gida, shine mijinki.
Subhanallah.
Kai, aure akwai abubuwa a cikin safa, akwai abubuwa a cikin aure. In kana jin turka turka cikin aure zaka sha mamaki. Wa to wata waya za a ce dan wannan ne? Nace a alwalad lil firash walil ahir al hajar. Me mata shike da ɗa, matan waye?
Nashi ne.
Matarsa ce ko? To dan ma nasa ne. Haka ya samu ɗa arha. To da haka wannan ma ba za a aure ta ba. Sannan akwai mu'tadda. Mu'tadda, kun ga wannan shi ma tana ciki. Mu'tadda, mace tana idda aure ta. Mun taɓa samun wani kai wajen shekara 20, shi kuma aka yi shi. ‘Ya'yansu shekarar su 9 sun haifi ‘ya'ya uku. Sai ta ji labari cewa idan mace bata gama idda ba aka aure ta babu auren. Ta gaya wa mijin, ya ce wasu istighfari. Ta ce a malam ya ce ba kalmar istighfari ba ce, magana ce ta aje aje mai shari'a ta ce. Suka zo suka ce wai akwai sabanin mazhaba? Na ce babu. Dukkan fuqaha, dukkan malaman tafsiri, dukkan malaman fiqh sun haɗu cewa idan mutum ya auri mace tana idda ba auren nan ijma'an.
Ba auren. Na'am.
Inda sabanin su yake shine in an gano ya aure ta tana idda za a kashe auren, muttafaqun alayhi. To shin idan bai sadu da ita ba sai ta ƙarasa waccan idda ta baya, shin zai iya dawo a matsayin mai neman aure? To nan ne wasu malamai suka ce zai iya dawo a matsayin mai neman aure, amma in ya sadu da ita sannan aka gano aka kashe auren, to kaga yanzu za ta yi idda waccan kuma za ta yi idda wannan, shikenan kuma shi ba zai ƙara zuwa a matsayin mai neman aurenta ba. An kore shi kenan daga aurenta. Shine ra'ayin da ya fi rinjaye, kuma shine ra'ayin da Sayyidina Umar yake kai, kamar yadda zuwa cikin Bidayatul Mujtahid. To sannan ta gaba shine al-mustabra, mai yin istibra'i. Kawai saurayi ne ya je ɗirka wata budurwa ciki. Kun gaya mata ciki, yanzu zai aure ta da ciki? Yanzu yayin da ake kenan, sai a ƙi yin haƙuri, sai an yi aure, sai a je a sadu, wani sai ga ciki ya shiga, wani a je a haɗa kai da uwar a zubar da cikin, wani kuma cikin ya ƙi zubo. To sai su zo same mu, to malam, wannan yaron ne ya je yamma wannan yarinyar ciki, yanzu ya za yi? Kuma ana son a rufe asiri, ba a son jama'a su ji, shine muke son a yi maza, a yi gaggawa, a yi sauri a ɗaura aure, sai ya zaman ta haihu a gidan mijin, sai a ɗauka cewa ta haihu ne a cikin auren, amma kuma cikin kafin aure aka same shi. Shin za a iya yin wannan a musulunci? A ɗaura wa mace aure da ciki? Suka ce to mu dai a Malikiya ba za a ɗaura a mace aure da ciki ba sai ta haihu. Bayan ta haihu ma sai kuma ta yi istibra'i, domin sun ce haihuwar da za ta yi din ma ba shine gama istibra'i ba, sai kuma ta yi wani jinin na istibra'i. Wasu sun ce uku ne, wasu sun ce ɗaya ne. Kaga dole a jira ta haihu. Amma wata mazhabar, ko mazhabar Imamu Shafi'i ne, shi yana ga za a iya ɗaura auren a haka da cikin, amma kuma ba za su yi mu'amala aure ba har sai ta haihu. Gashi matarsa ce, amma za a hana shi zuwa gurinta, a hana ta zuwa gurinsa har sai ta haihu. So da shi a gurinsa alma'adumu shar'an kalma'adumu aqalan hissan, abinda shari'a ta kore shi to kamar korarre ne a zahiri. To irin wannan yanzu yana faruwa. Shi sa zaka ga aure da an yi shi baya watanni sai ya lalace, saboda ana zargin juna. Da ta fita yana zarginta, da ya fita tana zarginsa, saboda sun yi mu'amala mummuna kafin aure. Da haka ba za ta yarda da shi ba har abada, ba zai yarda da ita ba har abada. Saboda ya santa tana budurwa tana bin maza, shi ma ta san yana saurayi yana bin mata. To kuma an yi aure, dukkansu masu biye-biye ne a waje, ya wani zai yarda da wani? Shi yasa mace tana da mutunci, kar ta kuskura wani saurayi ya taba mata jiki. In kana da mutunci, kar ka je zance ka kai hannu zaka taba wata. To da an kai hannu an taba, to shikenan, shaidan kuma zai ƙara ragowar. Ya kuma an samu ciki, a dinga buga malamai a kara makalla, ziya za a yi, ya ko za a yi, an yi tsiya. To sannan azzaniyatu, wacce aka tabbatar tana karuwanci, har ta shahara karuwa ce fitacciya, sana'a ta kenan, to wannan ba za a aure ta ba, tana halin karuwanci. Sai an jira ta tuba, ta yi istibra'i, an ma je asibiti an yi test ba ta da HIV da sauran cututtuka da ake ɗauka sakamakon zinace-zinace. Sai an tabbatar da tubanta na gaskiya kuma ta yi istibra'i.